Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana tawassuli da salatinsa. Duk mutumin da ya yi ma Allah kirari a lokacin da zai roƙe shi, mu fahimci wannan da kyau. Lokacin da zaka roƙi Allah, ka yi ma Allah kirari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk. Ka tarkata duk wani mukami da duk wani girma ka ba wa Allah. Sannan ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi wannan, to akwai saran Allah zai karɓa masa addu'arsa. Da haka hanyoyin cin nasara wurin yin addu'a dole akwai salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka idan ka kalli wannan zaka fahimci cewa wato duk mutumin da yake musulmi babu yadda za a yi a ce yana da gaba ko da kiyayya dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah zai sanya darajarsa ya sanya shi. Ka dubi kiran sallah sai an hada da sunansa, ta da iqama sai an hada da sunansa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kalmar shahada kafin a shiga musulunci sai an hada da sunansa, tahiyya sai an hada da sunansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana buƙatar al'umma su siffanta da yawan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ba ta da geji, ballantana a ce 11 ko a ce a yi 9 ko a yi guda uku uku ko wani abu mai kama da wannan. Ba ta da wani geji, ba ta da wani geji. Duk wani wanda ya sa maka geji bai da nassin da zai iya taka maka birki. Ka yi salati iyakan iyawanka.